Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi share, ku yi comment akan wannan bidiyo ɗin nan. Da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Masu sauraron mu, ku yi haƙuri kun ji mu shiru. Akwai ɗan abubuwa da ke ɗan faruwa ne shi yasa muka ɗan tsaya kaɗan, amma insha Allah yanzu dai mun dawo, za a ci gaba da shirin Soyayya ta Kuɗi Shirme Ce. So za mu ɗora Soyayya ta Kuɗi Shirme Ce kashi na 5. Nan da nan ta hau mota ta nufi wajen Aminu. Malam, ka gama min aikin ne? Ban ce ma na gode ba. Dama ina so in ka dawo shago ne. Sai na zo. Gaskiya malam, ban san wace irin godiya zan maka ba. Na gode kuma Allah ya bar zumunci. Amma kuma malam, wani hanzari ba gudu ba. Tunda muka haɗu da kai na ji kana ta ce min baiwar Allah, ni kuma nake ce maka malam. Amma don Allah idan ba za ka damu ba, zan so na ji sunanka. Baiwar Allah kenan. Daga haɗuwa sai kawai ki ce kina so na sanar miki da sunana? Ai malam, ina ganin wannan tambayan ba ta saɓa wa Allah da manzansa ba. Ke ma kin yi gaskiya, amma ke ya kamata ki fara sanar da ni sunanki ba ni ba. Kai ma ka ce wani abu, don kuwa gwara ma da aka ce kin san Allah cewa ya shi ne ya yi ni kuma shi ne ya yi ka. Bayan Allah, gaskiya ni sunana Amina. Sai Aminu ya yi ta dariya, ya ce sunanmu ɗaya da ke ashe. Haba malam, ta yaya sunan namiji zai zo ɗaya da na mace? Amina, hakan Allah ya so, saboda shi yake yanda ya so ga bayinsa a kuma duk lokacin da ya so. Gaskiya ne wannan maganar taka, amma don Allah zan so ka faɗa min sunanka. Amina, ni sunana ba shi da wahala kamar yadda naki ma ba shi da wahala. Gaskiya Amina, ni sunana Aminu. Kin ga Amina da Aminu sun haɗu komai. Aminu, na gode, ni zan koma. Suka yi bankwana, Amina ta shiga motar ta tafi. Bayan tafiyar Amina, Aminu ransa ya ɓaci saboda ya ga ci ya kuma ga rashi. Bayan mako 2 Amina ta dawo daga makaranta, sai ta biya ta shagon su Aminu. Tana zuwa ta tarar da shi a ƙofar shagonsu yana zaune. Aminu, barka da yamma, kana lafiya? A'a Amina, ke ce yau a wajena, sannu da zuwa. Aminu, abin da ka min ne ya burge ni, na ce na zo na baka namban wayata don mu dinga gaisawa da kai. Na gode, Aminu ya ce. Bayan sun yi musanyar namba, Amina, kwana biyu ina kika shiga ne? Wallahi Aminu, makaranta ce ta ɓoye ni. Allah ya taimaka. Amin Aminu. Amina, ke kuwa a wace makaranta kike? Aminu ya ce wa Amina. Makarantar legal nake. Ya yi kyau. Na gode Aminu. Aminu, wace makaranta kake ko ka gama ne? Amina kenan, bari dai na baki tarihin rayuwata a taƙaice. Gaskiya zan so na san tarihin rayuwarka Aminu, don na san da wa nake magana. To Aminu, an ce mutum baya ƙin ta mutum. Da aka ce da ɓarawo ya gudu, ina sauraron ka. Na kammala karatuna ne a BUK, na yi karatu na ɓangaren kasuwanci kusan shekara 5 kenan. Ba ni da aiki sai ɗan sana'a da na taso ina yi tun ina yaro. To wannan shi ne tarihina. Gaskiya Aminu, na tausaya maka, ni zan koma sai ranar Litinin. To Amina, a gaida gida. Bayan Amina ta dawo gida sai ta samu Hafiz da Jamila matarsa a falo suna zaune suna cin abinci. Bayan ta yi musu sallama sun amsa, sai Jamila ta ce, Amina kin dawo? Wallahi Anty Jamila. To ki je kicin ki ɗauki abincinki. To anty. Bayan Amina ta ɗauki abincinta ta nufi ɗakinta, ta samu waje ta zauna ta fara tunanin Aminu. Anya yaya Hafiz zai yadda na so Aminu kuwa? Saboda yaya Hafiz mutum ne mai tsari. Amma ba komai, bari na je na faɗa mai. Bayan Amina ta fito daga ɗakin ta nufi wajen da Hafiz da Jamila suke. Tana zuwa ta tarar da su a zaune suna hira, sai ita ma ta samu waje ta zauna kusa da Jamila. Sannan ta numfasa kaɗan. Amina, na ga kina cikin farin ciki ne, ko mai yasa haka?
Yaya Hafiz, dama wata magana ce ta kawo ni wajenka.